بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi kashe-kashen tasdiki. Kashe-kashen tasdiki. Wadda mun ga cewa tasdiki ya rabu gida biyu, imma yaƙin ko kuma ya zama van. Yaƙin ya zama shine a'ala maratib na tasdiki, wanda van shine ya zama adna maratib na tasdiki. Bayani akan tasdiq da kashe-kashensa ya lizumta mana bayani akan abin da ya shafi ɗaya sauran kashe-kashen, wadda a cikinsu akwai ɗaya ɓangaren van wadda shine waham, wadda akwai kuma ɓangaren 50-50 wadda shine muka ce masa shak. Wadda muka san cewa in an bijiro wa mutum da labari dole ɗaya daga cikin hudun nan ne, in ma ya zama yana da yaƙini a kai 100% baya shakka, ko 1 cikin 100, ko kuma ya zama a'a ya yi hukunci amma yana shakka. Wannan na farko yaƙini, na biyu van. Ɗaya ɓangaren da ya zama na cewa shakkan ya shiga nisbansa bai kai ɓangaren da aka yi hukunci ba, shi ake cewa waham. In ya zama 50-50 ne, shi kuma wannan shi muka kira da shak. Yanzu kuma za mu yi magana ne akan aqsamul jahal, kashe-kashen jahilci, wadda wannan muƙaddima ne da Sheikhul Muzaffar ya kawo shi domin yin bayani akan wani saɓani da malamai suka samu. Malaman mantiki sun samu saɓani akan matsalan jahilci, kamar yadda za mu gani. To wannan muƙaddima ne da zai bayyana mana domin mu fahimci haƙiƙanin jahilci, ta yadda zai zama na cewa in ya bayyana mana ra'ayinsa akan matsalan jahilci sai mu fahimci haƙiƙanin ingancin ra'ayinsa. Sai fara da cewa aljahlu wa aqsamihi, aljahlu wa aqsamuhu, jahilci da kashe-kashensa. Sai ke cewa laisal jahal, jahilci ba wani abu ba ne illa adamul ilm, face rashin ilimi. Dan an ce ka jahilci abu shine baka da ilimi akan wannan abun, baka san wannan abun ba. Amma sai ke cewa mimman lahul isti'dad lil ilm, ga wanda yake da ƙabiliya, yake da iko, yake da daman karɓan ilimi din, wattamakkun minhu, kuma ya zama zai iya karɓan ilimi din, shine ake kira da jahilci, shi ne ake kira da malami. Sai ke cewa faljamadat wala ajamawat, abin da ya shafi abubuwan da ba su da rai da kuma abin da ya shafi dabbobi, sauran dabbobi banda mutum. Sai ke cewa la nusammiha jahila wala alima, ba za mu kira su, ba ma kiransu da cewa jahilai, sannan ba ma kiransu da malamai, ma'ana ba ma kiransu ce, ba ma kiransu da cewa waɗanda suka sani, ba ma ce musu kuma waɗanda ba su sani ba. Me yasa? Sai ke cewa misali akan haka kafin dalilin, sai ke cewa mithlul ama, misalin makanta, fa innahu adamul basar, abin da ake nufi da makanta shine rashin gani, amma ba rashin gani kawai ba, rashin gani ga wanda yake da ikon gani, ga wanda yake da daman gani, ga wanda a ɗabi'ansa, a halittansa Allah ya halicce shi yana gani. Amma shi yasa a nan yake cewa fi man sha'anuhu an yubsir, amma rashin gani ga wanda a sha'aninsa, a al'amarinsa, a halittansa, a ɗabi'ansa yana gani, yana iya gani. Sai ke cewa fala yusamma al-hajar bi a'ma, ba a kiran dutsi da makaho. Ba yadda za a yi kaga dutsi ka ce ka wannan dutsen makaho ne baya gani, za a yi ma dariya. Saboda mene? Saboda dutsi a halittan dutsi ba a halicci dutsi dan ya kalla ba, dan ya gani ba. Hakanan ɓangaren yanzu abin da muke magana a kansa, abin da ya shafi jahilci.
Jahilci da ilimi wasu abubuwa ne da ake siffanta abun da yake da iko da ƙudura da ƙabiliyan karɓansu, shi ake siffanta shi da shi. Da haka ba zai yi ka cewa mutum, ka cewa dabba, akuya ko tinkiya, ka ce wannan tinkiyan jahila ce, za a yi ma dariya, saboda dama aslan ita ba Allah bai halicce ta don ta sani ba, bare ka siffanta ta da rashin sani. Kamar yadda Allah bai halicci dutse don ya gani ba, bare ka siffanta shi da makaho baya gani. Ina fatan ya zama an fahimta. Sai ke cewa ba sai ati zai zo a nan gaba. Me zai zo a nan gaba? Anna misla hadha, cewa irin waɗannan abubuwan yusamma adamu malaka, ana kiransu da adamu malaka ne. Wa yuqabiluhu, a ɗaya ɓangaren kuma kishiyan wannan kuma, wa huwa al-ilm, wanda shine ilimi, aw al-basar, ko kuma gani, yusamma, ana kiransu da malaka. Jayyid, wannan kenan. Sai ke cewa fa yuqal anna al-ilm wal jahl, ana cewa shi ilimi da jahilci mutaqabilan, suna kishiyantan juna. Taqabulul malaka wa adamiha, samuwan wannan malakan da rashin samuwan wannan malaka din, samuwan wannan malaka din da rashin samuwan wannan malaka din. Samuwan malaka din shine gani, rashin samuwan malaka din kuma shine rashin gani. Jayyid. To ina fatan ya zama mun fahimta. Shi yasa a nan sai yake cewa wal jahl ala qismain, jahilci ya rabu gida biyu, kama anna al ilm ala qismain, kaman yadda shi ma ilimi ya rabu gida biyu, saboda kishiyansa ne. Da haka tunda ko ilimi ya rabu biyu, shi ma jahilci dole zai rabu biyu. Sai ke cewa li'annahu yuqabilu al-ilm, saboda yana kishiyantan ilimi, fayubadiluhu fi mawaridihi, sai zama yana kishiyantansa, yana canji da shi, yana tare da shi a dukkan wurare. Bi ma'ana duk inda ka samu ilimi zaka samu jahilci. Sai ke cewa fataratan, duk inda ka samu kisimi na ilimi kenan zaka samu kisimi na jahilci. Sai ke cewa fataratan yubadilu tasawwur, wani lokaci zaka ga jahilci yana kasancewa maimakon tasawuri, bi ma'ana maimakon a ce ilimi a ɓangarensa akwai tasawuri, to haka nan za a ce jahilci a ɓangarensa akwai tasawuri, sai zama an samu jahalut tasawuri kenan. Ai yakunu fi mauridi, sai zama a muhallin tasawuri. Bi ma'ana a nan kana da ilimi tasawuri, kana da kuma jahilci tasawuri. Bi ma'ana kamar yadda ilimi ya rabu zuwa ga tasawur, haka nan jahilci ya rabu zuwa ga tasawur. Kamar yadda ilimi ya rabu zuwa ga tasdiq, haka nan jahilci ya rabu zuwa ga tasdiq, saboda yana kishiyantansa. Da haka duk inda ka same shi, duk irin rabu wanda ya yi, shi ma wancan zai rabu. Suke cewa kama anna al-ilm ala qismayn li'annahu yuqabiluhu fa yubadiluhu fi mawridihi, fataratan yubadilu tasawwur ay yakunu fi mawridihi, ya kasance a muhallinsa, wa ukhra yubadilu tasdiq ay yakunu fi mawridihi, wani lokaci kuma sai zaka ga ya kasance ya kishiyanci tasdiq, kamar yadda kana da ilimi kana da tasdiq a ilimi, haka nan kana da tasdiq a jahilci. Sai ke cewa fa yasihhu bil munasaba an nusammi al-awwal al-jahl at-tasawwuri. To duba zuwa ga wannan munasaba din da ke tsakanin jahilci da ilimi, to muna iya cewa kashi na farko na kashe-kashen jahilci tasawuri, mu kuma wasani aljahlu tasdiqi. Mu kira na farko jahlu tasawuri, mu kira na biyu jahlu tasdiqi. Kamar yadda muke da al-ilmu tasawuri, kamar yadda muke da al-ilmu tasdiqi, to haka nan muna da aljahlu tasawuri, muna da aljahlu tasdiqi. To sai ke cewa thumma innahum yaqulun, sannan su malaman mantiki suna cewa innal jahl yanqasimu ila qismain basitun wa murakkab. Suna cewa jahilci ya rabu gida biyu, in ma ya zama jahilci basit ko kuma ya zama jahilci murakkab. Wannan kenan. Sai ke cewa wa fil haqiqa, amma a haƙiƙa wannan maganan son ba cikakkiya bace, ba tam ba ne, ba karɓaɓɓe ba ne. Amma a haƙiƙa innal jahl at-tasdiqi khassa huwa alladhi yanqasimu ilayhima. A haƙiƙa jahlu tasdiqi shine ya rabu zuwa ga basit wa murakkab. Kenan in mun fahimta, abin da yake so ya ce mana shine da gaske ne ilimi ya rabu gida biyu, tasawur da tasdiq. Hakanan da gaske ne jahilci ya rabu gida biyu, kamar yadda ilimi ya rabu gida biyu, tasawur shi ma da tasdiq. Da haka muna da, kamar yadda muke da ilmu tasawuri da ilmu tasdiqi, haka nan muke da jahlu tasawuri da jahlu tasdiqi.
Sannan kuma malaman mantiki sai suke cewa jahilci ya rabu biyu, imma ya zama basit, imma ya zama murakkab. Sai shek yake ce mana anan amma ba daidai bane. A haƙiƙa aljahlu tasdiqi, ma'ana ba jahilci bi sura amma ba, a'a, jahlu tasdiqi ɗaya daga cikin aqsam ɗin jahilci shine ya rabu gida biyu, imma ya zama basit ko kuma ya zama murakkab. Sai ke cewa fil haqiqa innal jahla at-tasdiqi khassa huwa alladhi yanqasimu ilayhima. Jahlu tasdiqi a haqiqa kawai shine wanda ya rabu zuwa ga jahali, jahlu tasdiqi basitun wa jahlu tasdiqi murakkab. Sai ke cewa wa lihadha iqtada an nusammi al-jahl ila tasawwuri wa tasdiqi. To wannan shine ya hukunta ma muka kira, muka kasa jahilci zuwa ga jahilci tasawuri ko kuma jahilci tasdiki, saboda mu bambance cewa fa jahilci tasdiki shine ya rabu zuwa ga basitun da murakkab. Sai ke cewa wani sammihi ma bi hazihi tasmiya, muka mu kira su da waɗannan sunaye, jahalar tasawuri da jahalar tasdiki, saboda munasabar da ke tsakani, sannan kuma saboda a fahimci cewa jahalar tasdiki shine ya rabu gida biyu, ba wai jahalar tasawuri ko kuma jahali bi sura amma ba. Suke cewa wa amma al-jahlu tasawwuri fala yakunu illa basitan kama sayattadih. Amma jahali basit, jahilci basit ba zai yi ya zama na murakkabi ba. Jahilci tasawuri basiti ne. Sai ke cewa wali nubayyin alqismain fa naqul. To mu bayyana, domin mu bayyana waɗannan kaso guda biyu na jahilci, to sai mu ce. Sai ke cewa aljahlul basit. Me ake nufi da aljahlul basit? Sai ke cewa huwa an yajhal al-insan shay'an wa huwa multafitun ila jahlihi faya'lam annahu la ya'lam. In an ce jahlun basit, ma'ana jahilci basiti shine mene? Shine ya zama na cewa mutum ya jahilci wani abu, bai san wani abu ba, sannan yana sane da cewa bai san wannan abun ba, yana sane da cewa eh lalle bai san wannan abun ba, ya san cewa eh bai sani ba. To wannan shi ake cewa jahilci tasawuri. Wannan kenan. Sannan sai kuma jahilci, oke misali ya bayar a kai, sai ke cewa ka jahlina bi wujudi sukkan fil mirrikh, kaman jahilcinmu da cewa a duniyar marrikh ko mirrikh shin akwai waɗanda suke rayuwa a can? Mun jahilci wannan, sannan mun san cewa ba mu sani ba, ba mu san cewa akwai mutane a can ko babu ba, sannan mun san cewa ba mu sani ba saboda ba mu je muka gani ba. Wannan kenan. Suke cewa fa inna najhal zalik, lalle mu mun jahilci wannan, ba mu sani ba, wa na'lam bi jahlina, mun san cewa kuma ba mu sanin ba. Suke cewa fa laysa lana illa jahlun wahid, ba mu tare da komai face jahilci guda ɗaya. Abin da muke fama da shi shine jahilci ƙwaya ɗaya, shine mun ba mu sani ba amma mun san ba mu sani ba, don haka wannan jahilci ɗaya ne. Sai na biyu aljahlul murakkab. Jahilci murakkab sai ke cewa huwa shine an yajhal shay'an, an yajhal al-insan kenan shay'an, ya zama mutum ya jahilci wani abu, wa huwa ghayr multafitin ila annahu jahilun bihi, sai dai shi wannan mutumin bai ma lura, bai ma ankara cewa fa eh bai fa sani ba. To ba ma haka ba, bal ya'taqid min annahu min ahli al-ilm bihi, ba ma kawai bai sani ba, bai san bai sani ba, a'a yana maganin cewa shi mai ilimi ne a wannan ɓangare din. Bai sani ba, bai san cewa bai sani ba, yana maganin cewa ya ma sani ne. Sai ke cewa fala ya'lam annahu la ya'lam, bai san cewa bai ma sani ba, bai sani ba. Ka ahli al-i'tiqadat al-fasida alladhina yahsabuna annahum alimuna bi haqa'iq bil haqa'iq, kamar ma abota gurbataccen i'tiqadi wadda ba su sani ba, sannan kuma ba su san ba su sani ba, suna maganin cewa sun sani. Kamar waɗanda za ka samu suna gare suna tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki wa iyazu billahi wani matashi ne da ke zaune akan kujera ya daidaita. Misali, in yayi fushi yana ƙara nauyi, mala'iku suna shan wahala wurin ɗaukansa, yana saukowa akan jaki tsakiyan dare yana neman mai buƙata ya biya masa, yana da gemu, yana da menene, yana da ok, bai da gemu, ashe Allah son bai da gemu, sannan Da sauran siffofi da suke bayarwa. Kawai sun wani gunki suke siffantawa, suna ganin cewa eh, wannan ne Allah. Su yanzu a ganin su sun jahilci Allah a haƙiƙa, amma ba su san cewa sun jahilci Allah ba, bal ma suna ganin cewa su suka san Allah, sun san Allah. Wannan su ne asalin jahilai murakkabai, wadda ba su sani ba, ba su san kuma ba su sani ba, bal ma suna ganin cewa su suka sani. To irin wannan kenan. Sai ke cewa wa hum jahiluna biha fil waqi, amma a hakika jahilai ne da akan al'amari, akan hakikoki, ba su san komai, ba su san al'amarin ba, amma suna ganin sun sani, bal ma suna ganin su ne suka sani. Jayyid. Sai ke cewa wa yusammuna hadha murakkaban. To suna kiran wannan irin wannan jahilcin, baka sani ba, baka san baka sani ba, bal ma kana ganin cewa ka sani, da jahilci murakkabi. Li'annahu yatarakkab min jahalain, saboda ya ƙunshi jahilci guda biyu ne. Ya hada jahilci guda biyu: aljahlu bil waqi', rashin sanin hakika din, wal jahli bi hadha al jahl, kuma ka jahilci cewa baka sanin ba, tunda kana ganin ma cewa ka sani. Sai ke cewa huwa aqbah wa ahjan al qismain, shine mafi muni, mafi tabewan ɓangarorin guda biyu. Wannan jahilci murakkabi kenan. Sai ke cewa wa yahtassu hadha fi mawrid at-tasdiq, wannan jahilci murakkabin kawai ya shafi ɓangaren tasdiki ne, ma'ana jahalut tasdiqi kenan, jahalut tasdiqi kawai wannan kenan. Li'annahu la yakunu illa ma al-i'tiqad, saboda baya kasancewa face sai da i'tiqadi. Kamar waɗannan wanda suke ganin cewa sun san Allah, suna cewa Allah jiki ne, yana kujeransa na ƙara, in yi fushi yana ƙara nauyi, in ana mala'iku sun ɗauke shi suna gumi, kujeran na ƙiƙiƙi da sauransu. To wannan za ka ga ba su san Allah ba, amma suna ganin cewa sun san Allah. Da haka wannan shine mafi munin ɓangarorin guda biyu na nau'in jahilci. To wannan kenan. Da haka a nan in mun kula za mu tsinkayi wasu abubuwa. Na farko za mu ga cewa ilimi kamar yadda ya rabu biyu, haka jahilci ma ya rabu biyu, amma jahilci tasawuri ko kuma jahilci tasdiki. Muka ga jahilci tasdiki akan ra'ayin musannif ya rabu gida biyu, imma jahilci tasdiki basitun ko kuma murakkab. Jahilci tasdiki basit shine mutum bai sani ba, bai sani ba, ya san bai sani ba. Haka wannan jahilcinsa basiti ne. Wannan kenan. Ko kuma a ya zama da cewa jahilcinsa murakkab ne, sai dai bai sanin ba kuma bai san cewa bai sani ba, yana maganin cewa ya sani. Wannan kenan. To wannan shine abun da musannif yake so ya isar mana muƙaddima domin mu fahimci abun da yake so ya isar mana. To a nan daga nan za mu fahimci shi ta yadda yanzu a nan zai zo ya ce mana shin jahilci ɗin nan, shin jahilci nau'i ne na ilimi ko ba nau'i ne na ilimi ba? Yanzu misali jahalut tasdiki da muka ce mutum bai sani ba, bai san bai sani ba, balma yana ganin cewa ya sani. To yanzu wannan irin waɗancan mutanen ilimin ganin cewa sun sanin nan, shin wannan jahilci ne ko ilimi ne? Anan aka samu saɓani. Shin wannan nau'in jahilci yana cikin kashe-kashen ilimi ne ko baya ciki? Saboda mun ga cewa ilimi tasdiki, wadda shi ne yake kasancewa tasawuri tare da hukunci da i'tiqadi da iz'anin nafs, da haka waɗannan duk mun gansu abin da ya shafi tasdiki, abin da ya shafi tasdiki kenan. To in mun kula a jahilci murakkab shi ma a haɗe yake da i'tiqadi, tunda yana ganin cewa ya sani. To shin wannan shine wancan abu guda ne? Shi ma wannan ilimi ne kamar yadda wancan ma ilimi ne? Ko kuma a wancan ilimi ne wannan jahilci? Wanda malamai sun samu saɓani a nan. Sheikhul Muzaffar ya tafi akan cewa ba nau'i ne na ilimi ba, bal nau'i ne na jahilci. Shi yasa a nan daga unwaninsa ya fara da cewa laysa al-jahl al-murakkab min al-ilm. Jahilci murakkabi ba ilimi ba ne. Wanda bai sani ba, ya bai san bai sani ba, yana maganin cewa ya sani, jahili ne, ba wannan jahilci ne ba ilimi ba ne. Abin da ke ɗauke da shi jahilci ne ba ilimi yake ɗauke da shi ba. Dalili akan haka sai fara bayyana saɓani ɗin, sai ke cewa Yaz'amu ba'dhum, wasu daga cikin malamai suna raye cewa, rayawa suke yi, ba hakika ba ne kenan, kamar yadda yake gani, dukhul al-jahl al-murakkab fil ilm, cewa jahl al-murakkab ilimi ne. Fayaj'aluhu min aqsamihi, sai ya sanya shi, wanda ya ce jahilci murakkabi ilimi ne, sai ya sanya shi a cikin kashe-kashen ilimi. Nazaran ila annahu yatadammanu al-i'tiqad al-jazm wal jazm wa in khalafa al-waqi', duba zuwa ga cewa su waɗancan suna ganin cewa to ai tunda ya ƙunshi itiqadi da qata'i, mutum ya riga ya yi hukunci akan abu ya yanke, don haka wannan ilimi ne ba jahilci ba ne. Wa in khalafa alwaqi', duk da cewa wannan ilimin nasa ya saba da waƙi, ya saba da haƙiƙa. Dan haka su suna ganin cewa tunda dai ya ƙunshi itiqadi, ya ƙunshi hukunci da itiqadi da nutsuwar rai a wurinsa, to wannan sunansa ilimi ba jahilci ba, ko da ko ya saba da waƙi. To sai ke cewa walakin na idza daqqaqna, sai dai ma'ana yanzu raddin da zai yi wa masu irin wannan ra'ayin na raya wannan haƙiƙa din, to sai yake cewa sai dai idan mun daƙaƙa, mun zurfafa a nazari sosai, shi yasa sai yake cewa walakin na idza daqqaqna ta'rif al-ilm na'rif ibti'ad hadha az-za'm an as-sawab. In mun yi zurfafa tunani akan ta'arifin ilimi, za mu fahimci cewa wannan rayawan da suka yin, abun da suka raya yayi nisa da hakika, yayi nesa da daidai, ba daidai ba ne kenan. Tunda sun rai cewa jahlul murakkab ilimi ne, mutum bai sani ba, bai san bai sani ba, balma yana ganin ya sani, wannan ilimi ne, ba wai jahilci ba ne. To sai ke cewa in muka yi nazari mai zurfi akan abin da ya shafi ta'arifin ilimi, za mu fahimci cewa wannan ra'ayin ba daidai ba ne. Ai haza za'am, wannan raya wanda suka yi cewa yana cikin ilimi ba daidai ba ne. Sai ke cewa annahu min al-jahl al-murakkab, shi wannan abun da suke rayawan, wanda wannan yana daga cikin lahajan da Sheikh ya yi amfani da shi a littafin nan, wanda wasu malaman suke ganin cewa ya zafafa lahaja, tunda abun da yake cewa shine walakin na idza daqqaqna ta'rif al-ilm na'rif ibti'ad hadha az-zam an as-sawab. In muka yi nazari mai zurfi akan ta'arifin ilimi, za mu fahimci cewa wannan raya abun da suka raya din yayi nesa da daidai, yayi nesa da daidai. Wa annahu, za mu kuma san cewa haza za'am, ai haza za'am, za mu san cewa wannan abun da suka raya din min al-jahl al-murakkab, shi kansa jahilci ne murakkabi. To bi ma'ana yanzu in mun karanta ta, mun yi zurfafa a cikin tarifin ilimi, za mu fahimci cewa ra'ayinsu ba daidai ba ne, eh wannan maqbul. Sai kuma yake cewa to sannan za mu fahimci cewa shi kansa wannan maganan na cewa jahilci murakkabi yana daga cikin ilimi, shi kansa jahilci ne murakkabi. Saboda su kenan su kansu ba su fahimci haƙiƙanin jahilci murakkabi ba, suna ba su san kuma ba su sani ba, suna ganin cewa ma sun sani, har suke cewa ƙarƙashin ilimi yake. To shek dalilinka akan haka sai yake cewa li'anna ma'ana hudur suratu shay inda al-aql, wanda shine ta'arifin ilimi. Menene ilimi? Shine halartowan hoton abun a ƙwaƙwalwa, hoton abu ya halarto kwakwalwanka, hoton abun da kake da ilimi da shi din. Menene littafi? Wannan littafin ka san shi, hoton wannan littafin ya zo cikin kwakwalwanka, kana da ilimi akan wannan littafin kenan. Sai ke cewa li'anna ma'ana an tahdhur suratu nafsi dhalika shay. Ma'ana yanzu mun tsallake wannan ta'arifin da ya kawo din kenan, wanda shine ta'arifin ilimi. Sai yake cewa to in mun lura da wannan ta'arifin za mu ga an tahdhur suratu nafsi dhalika shay, abun da ake nufi shine hoton wannan abun a ƙashin kan kansa ya zo kwakwalwanka, ba wai hoton wani abu daban ba. Ka ce ka san Zaid, ka san misali, ka san wasu daga cikin malaman da muke da su. Da haka yanzu a ce misali ka san Sayyid Sistani, ka san Sayyid Khamenei. Saninka da Sayyid Khamenei shine ya zama na cewa hoton Sayyid Khamenei ya halarto kwakwalwanka yayin da aka kira Sayyid Khamenei misali.
Ko Sayyid Sistani. To sai ke cewa shine zai zama na cewa ka san su kenan. Sai ke cewa amma idza hadarat suratu ghairihi, hadarat suratu ghairihi biza'mi annaha suratuhu, annaha suratuhu, sai ke cewa falam tahdhur suratu shay', suratu shay. Sai ke cewa amma ya zamana cewa, amma kamar yadda amma ma muke cewa da Hausa, amma idan ya zamana cewa, amma idza hadara suratu ghairu, amma idan ya zamana cewa su hoton wani ne ya zo kwakwalwanka na daban, kamar misalin da muka bayar, ka ce ka san Sayyid Sistani, amma da aka ce Sayyid Sistani sai hoton misali wani malami na daban ya zo kwakwalwanka, ba Sayyid Sistani din ba. Wannan kenan. To sai ya zama na cewa mene, kana raya cewa wannan hoton da ke kwakwalwanka shine hoton Sayyid, shine Sayyid Sistani, amma ba Sayyid Sistanin bane. Sai ke cewa falam tahdhar suratu shay bal suratu shay akhar, hoton Sayyid Sistani bai zo kwakwalwanka ba misali, hoton wani abu ne daban ya zo kwakwalwanka wadda kana raya cewa wannan shine Sayyid Sistani, alhali a hakika ba shi bane Sayyid Sistani. Za'aman annaha hiya, kana raya cewa eh ita ne, wannan shine hoton Sayyid Sistani, amma ba shi bane, ko kuma wannan shine hoton Sayyid Khamenei, amma ba shi bane. Da haka yanzu shin wannan hoton da ke kwakwalwanka da kake raya cewa shine hoton Sayyid Sistani ko shine hoton Sayyid Khamenei, amma a hakika ba hotunan su bane, la'alla hoton wani dan Pakistan ne ko dan Afghanistan a kwakwalwanka, wadda kawai wannan shi ma fari ne, wannan shi ma fari ne, kawai kace wannan shine Sayyid Khamenei ko wannan shine Sayyid Sistani, alhali ba shi bane. Yanzu inda masana za su zo kai musu bayani su rubuta ka ce eh wannan shine, to za mu ga duk wanda aka nuna wa hoton in ya san Sayyid Sistani za a ce wannan ba shi bane Sayyid Sistani, ko in ya san Sayyid Khamenei za a ce wannan ba Sayyid Khamenei bane. To sai aka ce yanzu wannan ilimi ne ko jahilci ne? To wasu suka ce ilimi ne, wasu suka ce jahilci ne. To shine Sheikh yake cewa muka yi la'akari da ta'arifin ilimi zamu ga wannan ba daidai bane, saboda iliminka da abu shine nafsin abun ya zo kwakwalwanka, ba wai wani abu daban ya zo kwakwalwanka kana da sunan cewa wannan shine ba. Wannan kenan. Sai yake cewa saboda haka shi yasa sai yake cewa wa hadha huwa halul jahl al murakkab, wannan shine halin jahili murakkabi, jahilci murakkabi haka yake. Hoton wani abu daban zai zo kwakwalwanka, ka raya cewa wannan abun shine wani abun, bi ma'ana hoton wani abu daban zai zo kwakwalwanka, kana raya cewa kuma ka san wani abun daban ba wannan ba. Da haka zai zama da cewa wannan jahilci ne murakkabi, kamar yadda Sheikh yake gani. Sai ke cewa fala yadkhul tahta ta'rif al-ilm, wannan abun ba zai shiga cikin ta'arifin ilimi ba. Yanzu kamar misali mutum ne ya ce maka ka san ruwa, sai ka ce sai ya ce to kawo min ruwa, sai ka ɗebo masa kunu misali, ko ka ɗebo masa koko, ko ka kawo masa tuwo ko miya, ya ce maka ai ruwa yake so, sai ka ce ai wannan shine ruwa, wannan shine ruwa. Da haka ka yi rayawa ka yi, amma a hakika wannan ba ruwa ba ne. Kana raya cewa kai a wurinka yanzu ka san cewa wannan ruwa ne, kana ganin cewa da gaske eh wannan ruwa ne, amma a hakika ba ruwa ba ne, shayi ne ko tuwo ne ko kunu ne misali. To da haka zamu ga shigen irin wannan ne. Shi yasa sai yake cewa fala yadkhul tahta ta'riful ilm, wannan ba zai shiga cikin ta'rifin ilimi ba, ba za a saka a cikin lissafin waɗanda suka san ruwa ba. Sai yake cewa faman ya'taqid anna al-ardh musattaha thumma musattaha lam tahdhar indahu suratu an-nisbati al-waqi'iyya wa hiya anna al-ardh kurawiyya. Da mutum zai yi itiqadin cewa ai ita ƙasa shimfiɗaɗɗiya ce, bi ma'ana a baje take, wannan duniya kenan. Da ba saboda akwai waɗanda suke cewa duniya ba kaman kwai take ba, bi ma'ana ba rawun bane, wasu kuma suna cewa rawun ne. To abin da ya tabbata a ƙarshe wadda aka tafi a kansa shine cewa duniya ko rawi ne, kaman rawun take kenan, kamar yadda zamu ga hotuna da sauransu, har ana sa alamu a ofisoshi da sauransu cewa duniya rawun ce. Don haka yanzu wannan in mutum ya ce ita duniya ba haka fa take ba, a baje take, kamar darduma misali ko kaman kafet, to sai zama hoton duniya kaman ya sawwara hoton duniya kaman kafet a kwakwalwansa, za mu ga cewa bai sawwara hakikanin ya duniya take ba, wadda ita ce rawun din. To Wannan za mu ga cewa hoton abun a waƙi a haƙiƙa bai zo kwakwalwansa ba. Sai ke cewa inna ma hadara suratu nisbatin ukhra, ya halarto nisban wani nisban daban ya halarto, ba nisba na haƙiƙa da waƙi ba. Ya takhayyal annaha alwaqi, wanda yana raya, yana zaton cewa, yana tasawwara cewa wannan shine haƙiƙa din duniya shimfiɗaɗɗiya ce, ba wai rawun bace. Sai ke cewa fil haƙiƙa, amma a haƙiƙa innal jahl al murakkab, shi jahilci murakkabi, ya takhayyal sahibuhu, ma'abocin jahilci murakkabi shine yake tasawwara annahu min al-ilm, cewa wannan ilimi ne, walakinahu laysa bi'ilm, sai dai a haƙiƙa ba ilimi ba ne. Wa kaifa yasihhu an yakuna shay min aqsami muqabilihi? To ta yaya zai iya yiwa ya zama abu ya kasance cikin kashe-kashen kishiyoyinsa? Ma'ana ga abu nan, mutum da mun san ilimi da jahilci wasu abubuwa ne da suke kishiyantan juna. To ta yaya ɗaya daga cikin, ta yaya jahilci zai zama cikin kashe-kashen ilimi? Kace jahalul murakkab, sannan kuma kace ilimi ne. Ta yaya abu zai zama yana ƙarƙashin kason kishiyansa? Ma'ana ta yaya abu zai kasance a ƙarƙashin kishiyansa? Sai ke cewa wal i'tiqad la yughayyiru al haqa'iq, i'tiqadin ka ba zai gayyara haƙiƙa ba. Jahilci murakkabi ba ilimi ba ne. Kai kana ganin cewa ilimi ne, kana i'tiqadi cewa ilimi ne, ka kudarta cewa ilimi ne, wannan ba zai mai da shi ilimi ba. Shi yasa sai ba da misali fa shabah min ba'id alladhi ya'taqiduhu an-natiq, ya'taqiduhu an-nadhir insanan, kamar in ka hango abu dishi dishi daga nesa, wanda yake kallon yana zaton cewa wannan mutum ne, wa huwa laysa bi insan, kuma a haƙiƙa ba mutum ba ne. La yusayyiruhu i'tiqadi insanan, a wannan i'tiqadin ka da hukuncin ka cewa wancan mutum ne ba zai mai da shi mutum ba. Sai yake cewa insanan alal haƙiƙa, haƙiƙa ba zai mai da shi mutum ba. Da haka in ka hango abu ka ce wancan mutum ne daga nesa, alhali ba mutum ba ne a haƙiƙa, ba zai zama kafin ka iso wurin ko kafin ya iso wurin ka ya zama mutum ba, ba mutum din ba ne. Haka nan haƙiƙa bi ma'ana i'tiqadi baya canza haƙiƙa. Dan kana i'tiqadin cewa abu kaza mutum ne ko abu kaza daidai ne, amma ba daidai ba ne, ba zai mai da shi daidai ba. In ba daidai ba ne kuma ba zai sanya shi ya zama daidai ba. In kuma daidai ne ba zai mai da shi ba daidai ba. Dan haka i'tiqadin ka baya canza haƙiƙa, baya canza waƙi. Dan haka shine abun da shak yake so ya isar mana, wanda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu tashi akan al-ilm daruri wa nazari, kasancewan ilimi imma ya zama daruri ko ya zama nazari. Insha Allah ta'ala, wa sallallahu ala Muhammad.